Kama wasu mutane magoya bayan Nnamdi Kanu a yau yayin gudanar da shari'ar tasa da ake yi a Abuja. 'Yan sandan Najeriya sun kama gwamman magoya bayan Nnamdi Kanu a ƙofar babbar kotun tarayya da ke Abuja a safiyar Litinin ɗin nan. Kamar yadda Gidauniya TV ta samu rahoto daga BBC Hausa, an girke jami'an tsaro da dama a bakin kotun, inda za a ci gaba da sauraron wannan ƙara tashi a watan Oktoba mai zuwa. Tuni dai aka rufe duk wata hanya da wasu za su iya bi su shiga wannan kotu a yayin da ake gabatar da wannan shari'ar. Sai dai an bai ma 'yan jarida ƙalilan dama su shiga wannan kotu domin saurari wannan shari'a. An dai hana wasu manema labarai da dama ƙarasawa wurin. Sannan kuma me wasu daga cikin lauyoyin IPOB ɗin an hana su shiga cikin wannan kotu. Gaba ɗayansu ba su shiga ba, ba su halarci bakin kotun ba domin su gabatar da al'amuransu ko kuma ƙudurorinsu a kan shi Nnamdi Kanu ɗin. Wasu dai suna ganin an ɗage wannan shari'a ne saboda zanga-zanga da aka dinga yi da kuma wasu al'amura da ba sai an bayyana su ba, in ji ita hukumar kotun ko kuma in ji ita Murtala Nyako, wato ita shugabar kotun ta tarayya kenan. To Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya taimaki Najeriya, Allah ya ba mu zama lafiya. Muna buƙatar ya karka manta ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu.